Kusan zan ce maka inda alkawura ne, babu wanda zai alkawurar da tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari yana. Babu wanda zai faɗa irin halin da mutane suke faɗa, ko in ma ya tashi zai yi magana sai ya san cewa halin da kuke ciki, yana sane da halin da kuke ciki, amma me ya sauya zani? To abubuwan da mu muke faɗa shine wa'annan abin da ya shafi noma abu ne wadda mun gada daga iyaye da kakanni. To amma me yasa ya samu raguwa a yanzu? Kaga matsalar tsaro. Shin an yi magana a kansa? Hakan zai iya yiwuwa. In kana maganar shinkafa ne, ko ina da ka sani a nan da ake kira North Central, arewa maso tsakiya, ba inda ya kai su yawan noman shinkafa. Ka ɗiba daga nan gefen kasa ta abin da ya shafi Wasai, Langtang South, in ka wuce kenan, ka wuce Shandam, ka shiga gefen Qua'an Pan, ka wuce har Nasarawa State, ka sake tsallakewa ka tafi Niger. Wa'innan wurare wurare ne da ake noman shinkafa sosai. To amma me ya faru a yanzu? Matsalar tsaro, babu yadda za ka yi ka shiga daji. To kaga farko ya kamata idan matsala ne na abin da ya shafi harkar noma sai an magance me yasa yayi tsada. Ciccirewa daga cikin rumbu yana da kyau, amma zai isa hannun talaka? Don a kowane lokaci shakkun da muke samu shine idan an ba da umarni yana yiwuwa. Mun gan shi cikin shekara 8 nan da aka dinga ce kowane wata ba da biliyan 500, ina ya shiga? Sai ma yawan matalauta da aka samu, don su waye da suka yi sun yashe nasu ya nasu sun gudu. Kuma in ka sake maganar noma, a kowane lokaci akwai yarjejeniya da ake tunda muna da manoma a nan gida. Ya kamata a ce an samu wani fuska guda cikin 'yan wata biyun nan, tunda magana ne da aka yi tun sati 2 da ya shigo na cewa za a ware wasu a hekta hekta da za a ba da manoma. To muna da manoman shinkafa da kuma kungiyoyi na manoma daban-daban. Ya kamata yanzu da an bulla, kamar yadda ya ba da bayanin cewa a duba ina ne za a samu mafita kan magana abin da ya shafi tattalin arziki. To kusan komai bayanai da za a yi idan ka ɗauko za mu yi sharhi a kan shi, kuma za mu ce ina ya fuskanta. To kaga na biyu, bayan an samu tsaro, na biyu su wa'innan ƙungiya na manoma. Na uku kuma shine ina kan tsare-tsare, don dole ne akwai wanda ya kamata ya shugabanci kan ma'aikatu wanda ake kira ministoci. Sun ina suke? Don su ne ya kamata a ce daga wuraren su. Ai kana gani yadda ake bin lunguna-lunguna da kauyuka ake samun manoma ana hira da su. To ai duka yana cikin Ministry of Agriculture, Federal Ministry of Agriculture, Federal Department of Agriculture, duka wayannan za a same su a wurin, a samu sahihan matsalolin da ke tafiya. Wanda kuma kaga ummul kaba'isin abin da ya sa noman ta mutu shine tsaro. To ya kamata a ce da ita ce farko aka so magana na cewa manoma su koma kafin wa'innan abubuwa su fiyo daga baya.
To comrade, mu duba batun sufuri da wato ya yi na cewa za a sauƙaƙa al'amura da suka shafi wato sufuri a faɗin ƙasar gabaki ɗaya. Kaji yadda ya alƙawarin za a kawo bas-bas masu amfani da iskar gas ta CNG, wanda za a kai jami'o'i da kuma sauran kwalejoji da kuma kwalejin kimiyya da fasaha domin a sauƙaƙa wa ɗalibai wato sauran al'amura. Sannan kaji gargaɗin da ya yi ma makarantun gaba da sakandare cewa bai ce shi yana gargaɗin su da ƙara kuɗaɗen makaranta babu gaira babu dalili, wanda wannan batu ko kuma wannan magana ta wato ja hankalin 'yan Najeriya na cewa shin ƙarin da wa'annan makarantu suke yi a jami'o'in gwamnatin tarayya, shin gwamnati bata san da su ba ne har mai girma shugaban ƙasa ya wannan bayani, ko kuma yaya?
Eh to kaga kamar yadda kowane lokaci baya, in baka manta ba, shekara guda ko shekara 2 da suka wuce, ko kayan da muka dinga yi na zama garkuwa ga su wa'innan malaman gaba da secondary school ba kuma ba ne saboda irin wa'innan abubuwa da zuwa.
matsaloli
A kowane lokaci kungiyan su wa'innan na malaman gaba da secondary school wanda ake kira kungiyan ASUU, suna zama garkuwa ne ga talaka. Don kusan abubuwan da ya kamata ce ya zo musu kai tsaye gaba ɗaya suna barin shi a kashi 50, saboda su ma suna tare da talakawa, su ma talakawa ne suka zama malamai a yau. To amma yawanci an kasa fahimta ina aka yi, kowa yana da irin nashi matsala, amma abin da ya shafi harkan kuɗin makaranta da ilimi na talaka, kusan zan ce maka ita wannan ƙungiya ta ASUU ta taka muhimmiyar rawa na wurin ganin talaka ya samu ilimi. To kaga yau ga abin ta taho.
Sai mu sake koma, an yi magana cewa an rantaba hannu kan student loan. Wadda kaga farko bankin da ya kamata ya bada loan din bai fito ba. Na biyu kuma, irin tsare-tsaren da ya kamata an nan gifta mana ne kawai shi haka cewa akwai sai fa ka samu admission tukunna ita su ma'aikata ko su wa'annan shugabanni na makarantar za su aika ma ita wannan ga banki da take ba da loan din, sai in ta yadda a baya. Kuma kaga irin sharuɗan da aka bayar, sai ka samu lauya, ka samu tsohon ma'aikaci da ya
Ka ji batun da shugaban kasan ya yi cewa za a sassauka duk wani abu da zai hana yaron talaka ya samu wannan tallafi, kusan za a sassauta shi ko kuma a cire shi daga cikin ka'idojin da za ka iya samun wannan lamuni.
A ka gane, a kowane lokaci ba mun ce maka tsari ko a samu canji ko ci gaba ba shine ba. Abin da muke shine a ce mana ga takardan da za a ci gaba. A'a, ga kuɗin motan da za ka tafi wuri kaza. A'a, ga abin da na baka umarni kai. Shine fa abin da ake samun takaddaman kenan a yanzu. Tunda an ce student loan shine zai wuce gaba. To kaga duk abin da ya shafi harkan kuɗin makaranta zai zamto baya hannun gwamnati. Zai zamto kusan 'yan kasuwa ne da kuma kowa zai iya yi don ya tsaya da kafan shi. Shi yasa kake ganin kuɗin makarantun, takardun ya fi fito, kaga kuɗaɗen makarantun kowanne ya bambanta.
Kwarai da gaske, kowa da nashi.
wani 130, wani 150, wasu 280, haka suke. Kowa.